Barka da zuwa Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da kuma alamar kararrawa.
Wannan muka ce kalmar a yau ta waye gari ƙiyayyar da ainihin ƙasar Amerika da Yahudawan suka haɗa kai har wa ƙasar Saudi Arabia a yau ta canza syllabus ɗin karatunta.
jihadi sakamakon duniya suka yi mata, sharrin ya kai
An ciccire duk ayoyin da suke magana akan da suke magana Yahudawa da waɗanda suke cikin syllabus ɗin yara 'yan firamare da 'yan JSS, babban sakandare.
jihadi da ayoyin dangane da kyamar Nasara kamar sakandare da kuma
Wannan sharri ne jama'a, ne na Yahudu, wanda nan za waɗannan matsalolin insha
kuma makirci yau ɗin mu ba da ƙarfi wajen tattauna Allahu ta'ala. Ina son mai saurare na da kallo na ka sani da cewa, ko ka san cewa Sarki Fahad
shine ya ɗauki Usama bin Laden ya bayar da shi akan cewa saurayi gwarzo iya
wannan wanda zai taimaka wa ƙasar Amerika wajen ta yi yaƙi da ƙasar Rasha,
a yi galaba a kanta.
Usama shi ya jagoranci dubunnan matasa wadda Sarki Fahad Saudiya suka tura su.
a ƙarƙashin gwamnatin
A wannan
lokacin ƙasar Rasha tana ainihin mukawama, wato suna ainihin gwagwarmaya, suna bugi in buga da ƙasar akan wa kwantar da wani don shi ya zama shugaba.
Amerika zai
Daidai wannan lokacin ne Amerika ƙawance da ƙasar Saudi Arabia, sai ta nemi a bata ɗauki.
tana
Sai aka zo su waɗannan matasa su Usama, dama 'yan kashenin addini ne, 'yan boko ne da sun yi karatunsu a ƙasar America.
sannan
Usama electrical electronics
engineer ne.
Aimanu Zahiri da makamantansu, wasu su architecture su operational researchers ne, ma'ana sun kware a fagage waɗanda a yau waɗannan fagagen ne baturan duniya yake ji da waɗannan fagagen na ilimi.
ne, wasu A
ƙasashen kuma nasu suka yi karatun, da haka suka su aka bayar da su.
dube su
Amma su Usama an tura su ne a matsayin jihadi gwamnatin ƙasar Afghanistan, wadda gwamnati ce ta musulmi, ko da ike a lokacin ba gwamnati ce wadda take bin tsarin musulunci ba, amma gwamnatin ta musulmi ce.
masu na kare
Lokacin yaƙi, su
da yaƙi ya Usama suka haɗu da Amerika ƙasar manufarsu ita ce da barazana
suka karya Rasha. Su Rasha tana ga gwamnatin ainihin musulmi ta ƙasar Afghanistan. Amerika kuma manufarta ita ce tana barazana ga ita dangane da rusa ta don ita tare ta zama gaba.
Rasha
Wannan haɗu sai ƙasar Rasha.
manufar sai suka suka yaƙi da ƙasar
Da suka durƙusa Rasha, ƙasar Rasha da kanta kwashe ina bar ƙasar.
ta ta ina ta ta gudu ta bar Bayan
da ta kwashe ina ta ina ta, shikenan. Yanzu muhalafa, wato abokantaka waɗannan sojojin mujahidai a ƙarƙashin yardar Sarki Fahad.
aka yi da
Duk malaman waɗanda suka kai matsayin mujtahidai waɗanda gwamnatin Saudiya take ji da su sun amince da wannan abin da aka yi.
duniya na lokacin
Su Bin Baz, su Usaimin, su Malam Albani, su dukkan su baki ɗaya sun amince a kan cewa wannan jihadi ne na ƙaramin musulunci, don haka waɗannan matasa daidai
su je su yi ne.
Ina dan ko ciwo ne da yake shi ne akwai yara 'yan ƙanana ba su 'yan shekara 22, 23, an ɗauke su an kai su Jami'ar Islamiyya da ke Madina, an kai su Jami'atul Malik, ina ne suna karatu.
son ku gane ba muna da damu mu kai su Malaman ƙasar
Saudi Arabia suna jirkita ƙwaƙwalwa daga hakikan yake faruwa.
ta musu abin da Wannan
dole ne mu fito da hakika mu gaya wa mutane.
Bayan kuma
waɗannan yaran suna dawowa suna ruɗa mana ƙasa da sunan cewa wai koyo da'awar salafiya ta gaskiya.
sun
Mu kuma mun san cewa akwai yaudara a ƙarƙashin ƙasa su ba su santa ba, sai dai da yake suna da tsarkin zuciya, su a kai shine hau a kai.
da abin da aka gina su suka tashi suka Dan haka yau suke haifar ƙasashensu da dama da suke dawowa.
da fitintunu a Fitinar ita ce waɗannan matasan da suka je suka gama wannan yaƙin a ƙasar Rasha, sai suka dawo suka ce to yanzu tabbatar da gwamnatin musulunci da su
za su da matasan da su ne
suka je suka haɗa kai, matasan 'yan Taliban.
Su kuwa su Usama,
sunan tasu tafiyar Ka'idatul Jihad. Wannan sunan Fahad ya san da shi, ya yadda da shi, gwamnati da malaman Saudi Arabia sun san su, sun yadda da su.
Akan
Ka'idatul Jihad. Ina ma'anar ka'ida? Ita ce rinduna ko dabar 'yan jihadi. Kowa ya amince da su a haka.
Ɗiban dukiya ake
ana ba su sadaka.
Malamai suke fatawa suna cewa matasan duniya, matasan duniya, ku tashi ku je ga musulunci can za a ci
a ƙasar Afghanistan.
Ku taimaka.
Daga nan Najeriya, jama'a,
akwai da yawa matasa 'yan uwanmu da suka yi yunkurin tafiya. Na iya shi da guda ɗaya wanda yanzu in na gaya muku duka san shi, Malam Rabiu Me yasa muke ce mishi Afghani da muka san shi?
ku za ku Afghani.
Dalili shine ya karɓi wannan yana kuma daga cikin waɗanda suka yi nasara suka je sai da suka yi jihadi a cikin ainihin tare A ina?
fatawar, ƙasar Afghanistan su Usama bin Laden. Ƙasar Afghani Malami ne yanzu ka
Afghanistan. Malam Rabiu kuma ɗan Kano. je ka tambaya, ka je ka bincike shi tarihi. Wannan abu ne wanda duk matasa, duk malaman Ahlus Sunna suka amince da shi. To lokacin da gwamnati ta ainihin tabbata, sai suka ce to yanzu za su tabbatar da shari'ar a ƙasar Afghanistan.
musulunci
Cewar za su tabbatar da shari'ar musulunci, sai kuma Amerika ta ce bata yadda ba. To yanzu ina ruwan Amerika? Menene ruwanta? Na ɗaya dai, ita fa dama Afghanistan.
ba ta da alaƙa da ƙasar
Ita matsalar ta a rusa An taimake ta Rasha.
ita ce ya za a yi Rasha. ta rusa
Su kuma masu jihadi manufarsu ta tabbata, sun karya gwamnatin Rasha wadda take so ta ci ƙasar musulmi.
Sai
Amerika ta ce san bata yadda ba. Don haka sai ta juye wasu Fahad cewa to waɗannan matasan su fita su bar ƙasar su koma ƙasashensu.
Afghanistan Ƙasar ci gaba da sarautar sarki
Afghanistan gargajiya wadda Sha yake yi. A lokacin ne aka samu su Siyaf, Gulbuddin Hekmatyar da makamantar, sai suka ce to ba za ta yiwu ba. To amma waɗannan su kuma mafi yawancinsu 'yan ƙungiyoyi ne,
'yan ɗariƙu ne, ne, 'yan brothers ne.
'yan mazhabi sannan kuma Waɗanda su ɗin su Gulbuddin da Jihad ba su yadda da junansu ba.
isu isu Sayyaf
Don haka sai ta dawo sai ta riƙe musu tsakaninsu. Don haka sai waɗannan matasa 'yan Taliban da 'yan Alka'ida sai suka ga mu yanzu muna gwagwarmayar mu kafa gwamnatin musulunci, ga Amerika ta danno mana fitina, waɗanda mu
suke gaban su ne dattawa, su ne malamai,
kuma sun rikice. Wannan yana cewa sai dai ɗan ɗariƙar Shaziliya ya zama kaza, wannan yana cewa sai dai ɗan mazhaba Hanafiya ya zama kaza, wannan yana cewa sai dai profesa kaza ya zama kaza. Sai suka haɗu sai suka yaƙi waɗannan malaman nasu, sai suka kore su.
Gulbuddin kora su, wasu suka gudu ƙasar Iran, wasu duk sai suka watse, sai ƙasa ta
wane ne duk aka koma yanzu da 'yan Taliban su kaɗai, sai 'yan Alka'ida waɗanda baƙi ne a ƙasar. Kun ji abin da ya kawo su. Sai su fa kuma sai suka dawo suka sai suka ɗauki fatawar Amerika.
saka son zuciya,
To yanzu lallai dole su Usama su bar ƙasar, ƙasa a yi sarautar gargajiya.
a bar
Amerika ta gargajiya,
yi sarautar amma ba ta yadda
da shari'ar musulunci ba. Jama'a, kun fahimta da kyau? A daidai wannan lokacin ne sai su Usama suka ce ba za su dawo ba. To kuma shine sai malaman su sai suka juye suka ce to shikenan, su Usama yanzu sun yi khuruji
alal a'imma, sun
saba wa shugabanni, su Usama sun zama khawarija,
sun saba wa shugabanni.
Nan da nan sai kuma fatoyi suka juye, sai fatoyi suka juye, sai fatoyi suka juye. To wannan fitinar sai aka koma yanzu ana yaɗawa cewa su Usama khawarijawa ne, su Usama khawarijawa ne.
Menene dalilin
khawarijan su Usama? Domin sun baro ƙasar Afghanistan suka tare kafirai daga ita, da nufin sun zauna za su tabbatar da shari'ar musulunci a ƙasar. Kun ji dalilin khawarijancin su, wai sun yi khuruji alal a'imma.
Kuma
ya saba wa manhajin salaf al khuruju alal a'imma. Sai ka ce a waccan umarnin da ya tura su ƙasar Afghanistan umarni ne na shugaban musulunci, amma wannan na son zuciya ne wanda Amerika ce ta bashi fatawa, shi kuma ya bamu, don haka ba za mu ɗauka ba. Kun ji asalin fitinar. To yanzu duk ɗalibai da ke ƙasashen Saudi Arabia
suke karatuttuka,
kullum aikin kenan malaman zurga musu cewa wannan huji ne alal a'imma wannan.
suna
Dan haka yanzu duk wanda ya dawo daga Saudiya karatu, binciken shi ka ji me zai ce game da su Usama. Duba irin da ake basu.
complex
To bambancin mu shine mu muna bin manhajin salafi, kalidanci da kowa, sannan kuma ba mu yadda wani ya wasa mu ba, ba don koyi ba, don mu yara ne yan muri-muri waɗanda ba mu san me aka yi shekara 20 ko shekara 30 ba.
amma ba ma ta da hankalin
Balle kawai yanzu ka zo kai mana wahayin abin da kai kake gani. Don haka haƙiƙanin al'amari jama'a, abin da ya kai yanzu ƙasar Saudi Arabia ta yarda da fatawar da Amerika ta bata.
kun ji
Daga ciki yanzu ƙasar Saudi Arabia ta hana wani ɗan ƙasar ya fita ƙasar waje gina makaranta ko masallaci. In aka kama shi, to za a kama shi da laifin ta'addanci.
Akan me?
Akan ya ba da kuɗi Na'am.
a zo a gina masallaci.
A nan garin Zaria akwai wani wanda yake yana nan yana gina masallaci. Wannan masallacin yana gina shi ne da kuɗin da wani abokin shi yake aiko mishi daga Madina, wanda shi kuma yana karɓo kuɗin ne daga wurin wani ɗan ƙasar Saudi Arabia. Masallaci ake ginawa. Ranar da aka kama wancan da ke da kuɗi, aka tuhumci shi da ta'addanci, ya ce shi ba ta'adda ba ne.
ainihin Madina Ga inda za
a tura waɗannan kuɗi, a je a bincika me ake yi.
Masallaci ne inda nake ba shi da nisa
ake ginawa da magana nan yanzu masallacin da aka ce sa shi wancan da aka kama jama'a ɗaure shi wajen watanni 6 akan ana zargin shi da ta'addanci.
sai da aka
Me ta'addanci? Gina masallaci. Domin dama daidai lokacin da September 11, sai wasu daga cikin masanan ƙasar America suka ce
aka Saudi Arabia ta gina kuma ta ba
da dama ta ƙasar tana zuwa suna gina masallatai
da makarantu a wasu ƙasashe. Sai ce wuraren
waɗannan sun zama cibiyoyi na ta'addanci. Sai ce that must be stopped. Yace dole a tsaye da wannan. Wannan magana ce yanzu. Don haka yasa a ƙasar Saudi Arabia jama'a, laifi ne wani
ɗan ƙasar Saudi Arabia ya aika da
kuɗi a je a gina masallaci ko wata makaranta a wata ƙasa. Saboda America laifi ne, to sarakunan su ma sun yarda da fatawar Shehu Bush, Mufti Al'a'ala Bush.
ta ce
Fatawa Bushiya ce. Ina fatan ku gane wannan alfatawan Bushiya ce.
Fatawa ce ta Bush, ba fatawa ta ainihin
ce sunna ba. Wannan ya haifar da yanzu akwai mutanen da ake sa ido akan shige da fitarsu zuwa ƙasar Saudi Arabia, ba don komi ba saboda sun shagaltu da nishaɗin samo taimako daga ƙasar ainihin gina masallatai da makarantu a wasu ƙasashe.
su zo su
Don haka wannan jama'a ya faru ne duk sakamakon me? Sakamakon rashin yin jihadi.
Malam ya tattauna, hakikanin gaskiya ya tattauna abubuwa da yawa, abubuwa masu muhimmanci da idan muka duba muka riƙe su, insha Allah za mu samu salaha cikin halayya da muke ciki da dama na rayuwa yanzu. Ya ɗau magana akan alakanmu da Allah subhanahu wataala, yadda muke da rauni, da kuma wannan ɗan fasara mafarki da ya kawo na wannan baiwar Allah. Sai kuma wasu hanyoyi da muke da rauni wajen Allah subhanahu wataala baya karɓan addu'o'inmu da ma shiga cikin lamuranmu da dama. Insha Allah za mu tattauna, akwai hadisi ɗaya da zan kawo, hadisin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Yusuf Abdullahi bin Salam radiyallahu anhu. Abu Yusuf Abdullahi bin Salam, Allah kara masa yadda, yana ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutanen Madina, bal yana ɗaya daga cikin Yahudawa da suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya rawaito hadisin yake cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga garin Makka zuwa Madina. Mun san yadda manzon Allah sallallahu ya shiga kunci da halayya da kuma tsanani mataki bayan mataki har Allah subhanahu wataala ya kai shi, Allah subhanahu wataala ya tsare shi kamar yadda yake cewa wallahu ya'simuka minan nas, har Allah subhanahu wataala ya isar da shi zuwa garin Madina cikin aminci ba tare da cutarwar kowa ba. Wadda kafin nan mun karanta, malamanmu sun ba mu tarihi sosai a nan da ma wasu wuraren mun ji. Mutan Madina sun zo wa manzo Allah sallallahu ko sun zo aikin haji da suke a wancan lokacin, suka haɗa manzo Allah sallallahu, suka karɓi musulunci. Bayan manzo Allah ya karantar da su, suka yi alkawarin cewa za su koma su je su karantar da mutane. So sai zamana kafin ma hijirar manzo Allah sallallahu, saƙon addinin musulunci ya je wa mutanen Madina, har ma manzo Allah ya turo Mus'ab bin Umair, wanda shine farkon ambassador addinin musulunci ya tura mutanen Madina.
So mutanen Madina suka yi ta kwaɗayin kaura, manzo Allah sallallahu ya kaura daga garin Makka, ya kaura daga zalunci da kunci da kuma hali da yake ciki da sahabbansa, ya dawo garin Madina. Manzo Allah ya amince bisa ga wasu sharuɗoɗi, sai ya dawo har Allah ya kai ga bashi umarni yayi hijira. To lokacin da manzo Allah sallallahu yayi hijira daga Makka zuwa Madina, Abdullahi bin Salam yake cewa da aka samu labarin shigowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam garin Madina, dan abin da ya zo a tarihi shine bayan sun samu labarin makirci da kulle-kullen da Yahuda Qurayshawan Makka ke yi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka samu labarin ya baro garin Makka yana hanya zai zo Madina, sai suka yi ta expecting nashi yau gobe jibi. Wani rawaya aka ce sun yi kwana 2 zuwa 3 suna tsammanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai shigo, har su iya fitowa bayan gari inda ake farautan bako, su jira su jira har rana yayi zafin rana ya kore su. To ranan kai tsaye sai Abdullahi bin Salam ya samu mai shela, ko ya ji wani yana shelan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Madina. Yace sai na yi gudu na tafi, mutane sai suka yi tururuwa, kowa da yake ana expecting manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo, kowa sai ya nufi hanyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Madina. Abdullahi bin Salam yake cewa ni ma sai na kasance cikin waɗanda suka yi tafiya wajen su je su ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace yana ganin fuskan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi ina ganin fuskan shi na san cewa wannan fuskan da gaskiya ya zo, wannan fuskan bai yi kama da fuska da zai zo ya ci amana, ko bai yi kama da fuskan da zai zo ya da wani karya don ya samu karɓo a gaban mutane ba. Yace kuma farkon abu da na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Abdullahi bin Salam yake cewa manzo Allah sai buɗi baki ya ce ya ayyuhan nas, ya ce ya ku mutane. Farkon abin da manzo Allah ya faɗa ya ce ayyuhan nas afshu salam wa at'imu at'am wa silil arham wa sallu bil layl wan nasu niyam. Yace farkon abin da na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku mutane, afshu salam, ku yaɗa sallama, ku yaɗa aminci, ku yaɗa sunan Allah a tsakankaninku. Wasilil arham wa at'imu ta'am, ku ciyar da mutane abinci, ma'ana ku ciyar da mabukata. Wasilil arham, ku yaɗa zumunci tsakaninku, tsakanin dangi da dangi, tsakanin aboki da aboki, tsakanin ƴan uwa da ƴan uwa. Manzo Allah ya ce wa qumu bil laili wan nas wa sallu bil layl wan nas niyam. Manzo Allah ya ce ku tashi ku yi sallah cikin dare alhali mutane suna bacci. Malamai suka ce wannan hadisin na ɗauke da manyan abubuwa guda huɗu da ya kamata kowane musulmi ya alakantu da su. Abubuwa guda huɗu wadda idan ka duba ɗaya bayan ɗaya zaka ga akwai salaha, akwai aminci, akwai riba mai girma gwaggwaba a tattare da su. Malamai suka ce umumin sallama, suka ce sallama da manzo Allah hikimarsa da ya ce ayi sallama shine ya haɗa sallama a tsakankanin juna na rage kullata da zuciya ke yi akan ɗan uwa. Duk lokacin da mutum ya ɗabi'antu da ɗabi'an yaɗa sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kamayar kamayar. Bal a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku taba shiga aljanna ba sai kun yi imani. Ma'ana sila ko kuwa taskiya na shigan aljanna shine me? Sai mutum ya yi imani. Sai ya ce wala tu'minu hatta tahabu. Manzo Allah ce ba za ku taɓa yin imani ba sai kun so juna. Sai kun so junanku. Matsala na ya shafe ka, matsalanka ya shafe ni, matsalanku ya shafe ni. As far as muna musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa awala adullukum ala shay'in iza fa'altumuhu tahabbtum? Shin bazan yi muku nuni, shin bazan gaya muku wani abu ba da idan kuka aikata shi, kuka ɗabbaka shi a tsakaninku, za ku so juna? Sabai suka ce bala ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce afshu salama bainakum, ku yada aminci, ku yada sunan Allah a tsakaninku. Kuma ka duba duk lokacin da ka ɗabi'antu ka wuce mutane assalamu alaikum, ka wannan ka gaida wannan ka yi sallama, to sai ga ka samu sauƙi da kullata da wani nauyi da shaitan zai jefa ma a zuciya na ɗan uwanka. Kuma ga lada.
Manzo Allah ce 'yan uwa guda.